Nijar ta gano manyan ƙasashen da suke bawa 'yan ta'adda tallafi haɗe da kariya akan a yaƙi ƙasar Nijar ɗin ta kowace fuska. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, sai ku fara biyon mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yawaitar hauhawar 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar ba kuma ba ne in banda tallafin waɗansu ƙasashe da ƙasar Nijar yanzu haka ta lissafa. Bi ma'ana dai Najeriya za ta iya zama ƙasa ta farko wacce take ba wa 'yan ta'adda tallafi haɗe da ba da gudunmawar sojojin Amerika wanda suke yi ta ƙarƙashin ƙasa Najeriya ɗin, duba da yanayin yadda ta yi iyaka da bakin bodar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Chadi, wanda ita ma ta yi iyaka da ƙasar Nijar, wanda ita ma ana yin amfani da ita wajen haifar da ta'addanci a ƙasar Nijar. Da kuma ƙasar Benin, dama kowa da kowa ya san irin dambarwar da take tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar a yanzu haka. Wanda mai girma Janaral Abdulrahman Tchiani dama ya yi bayani a wancan karo akan cewa akwai ta'addanci a cikin ƙasar Nijar, amma ba komai ne yake haifar da shi ba sai waɗanda ba sa son ganin ci gaban ƙasar Nijar. Idan mun tuna ba mu manta ba, wannan bayanin nasa bai daɗe ba sai kuma wata ƙungiya mai taken a sai an dawo da gwamnatin farar hula, ma'ana dai sai an dawo da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai Muhammad Bazoum, ya ci gaba da mulki a ƙasar Nijar ɗin, sannan ne za su dawo su ajiye makamansu, wanda su ma suka bayyana. Wanda hakan ya matuƙar ba wa mutane mamaki ta yadda daga bayanin mai girma Janar Tchiani ɗin na cikin ƙasar Nijar ɗin, wato dai shugaba a ƙasar Nijar ɗin, ya kasance wata ƙungiyar ta ta'addanci ta sake fitowa. Hakika wannan abin duba ne a cikin wannan lamari, duba da yanayin yadda suka kasance ba sa son ci gaban ƙasar Nijar, wanda kuma ya tabbatar da cewa wannan duk kulle-kullen tsiyar da makircin da ake yi don ta nuna ba ta buƙatar sojojin Amerika ne a cikin ƙasar ta haɗe da sojojin Faransa, kuma dama duk uwa ɗaya uba ɗaya ne ta haife su, wanda suka ce taimakon ƙasar Rasha suke so. Akan haka ake ta bibiyar su da sharri haɗe da masu kulle-kulle da makirce-makirce, amma babu abin da za su ce da Allah sai godiya, duba da irin ci gaban da yanzu haka ƙasar Nijar ɗin take fuskanta a ko da wanne lokaci. Duk wani maƙiyi sai dai ya shafa wa idonsa toka, duba da yanayin yadda ƙasar Nijar ɗin take kan ci gabanta, babu kuma abin da zai canja wa tuwo suna, sai dai ma ci gaba ya ƙara zama ci gaba a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wannan dai shine bayanin al'ummar ƙasar Nijar ɗin haɗe da shugabanninsu a dangane da ƙungiyoyin ta'addanci da suke ta hauhawa a cikin ƙasar Nijar ɗin, haɗe da gano waɗansu sirrika a yanzu da Allah ya ba da dama ake ganewa. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.